Mishi haka shine ɗungurungun ma ya jahilci aƙidar salafiya. Jahiltar aƙidar salafiya ita ce babbar cuta ta farko, wadda wannan ko a yanzu tana daga cikin matsalolin da za mu fara tunkara mu 'yan salafiya a Najeriya. Shine a shekarun baya mu kaɗai muke da'awar, mun yi baƙin jini, an cutar da mu, an ƙi jininmu, an tayar da yara ba sa ƙaunan mu akan wannan da'awar. Muka turje, Allah ya taimake mu. Yanzu kuma sai zama da'awar ta yi farin jini, da'awar ta yi kwarjini. To waɗancan kuma da suka yi ta zagin mu, suka yi ta tsine mana a baya, yanzu kuma sai suna saɗaɗowa, muna jin su suna hawa kan mimbarai cewa su ma suna wa'azi ne na salafiya. Matsalar ita ce, as-su'al alladhi yatrahu nafsuhu: ko sun koyi da'awar salafiya, ko sun iya ta? To wannan shine sabon aiki kuma da za a shigo. Kaga abin da zai faru hakika shine abin da Professor Wahabatu Zuhaili ya yi a nan. Yanzu profesa yana son aƙidar, amma rashin saninta ya sa ya yi ta saba mata. To sai abu na biyu ya faru, shine me? Sai kuma a dawo ana faɗa da mu cewa mu ba mu iya da'awar ba. Wannan shine abin da su Muhammad Yusuf 'yan Boko Haram suka yi mana. Da farko su Muhammad Yusuf 'yan Shi'a ne. A daidai lokacin da da'awa ta sunna ta ƙarfi, sai suka bar Shi'a, suka rabu da Zakzaky, sai kuma sai suka dawo sai suka ce sun zama ahli sunna. Ni da ke maganan nan, na sha zaunar da Muhammad Yusuf a munasabat da dama, ina ce mishi, amma fa ita da'awar ahli sunna ta sha bamban da da'awar Shi'a. Ita da'awar Shi'a, in dai ka iya zafin kai, ka iya turanci, ka iya kallon tashoshin talabijin da karanta jaridu, to za ka zama babban masani a cikinsu, kai ta maganganu kamar abin da ya mai da Zakzaky din. To amma da'awar ahli sunna ita karatu ce, kuma karatun sai kayi a littafi. Na faɗa mishi wannan magana ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Sai wata munasaba ta sa wata rana ina wa'azi a nan masallacin Indimi, sai na faɗi magana ƙarara, amma ba wai nasiha ce gare shi ba shi kaɗai, nasiha ce gare su gaba ɗaya. Na gan ku matasa kuna da son addini, kuna da son sunna, da yawancin ku kun bar Shi'a, kun bar sakarci, kun da da'awa ahlus sunna. Amma ita fa da'awa ahlus sunna sai an yi karatu, kuma sai an karantar, kuma karatun ana yi a wurin malamai ne. To shikenan, na bar Maiduguri ba da daɗewa ba, wannan magana sai ta yi tasiri a cikin suka je suka samu Muhammad Yusuf kawai. Shikenan, sai ya ce a nemo mishi karatuttuka na karatun Bukhari, zai ji yadda nake yi, kuma zai sanya musu karatun. To ya nemo karatuttukan ya fara ji. Da ya fara ji, da ya zo nashi karatun, sai ga abin ya tifke mishi. Sai bugawa Aminu Daurawa waya cewa don Allah Aminu Daurawa ya taimake shi, zai rinka zuwa yana koya mai karatun Bukhari, shi kuma yana zuwa yana ainihin karantarwa. Wannan shine Hausa ke cewa haɗi ka furzar. Wato yanzu yanzu ka haɗiya, kuma sai ka furzar yanzu nan. Haɗiyi ka furzar, irin wannan karatun shine malaman soro in gaji sun ce ai ɗan haɗiyi ka furzar ne, yanzu je koyo, kuma shi ma yanzu zai koyar. Duka duka zuwan shi wurin Aminu Daurawa so biyu ne zuwa so uku, sai ya zama karatun ba zai yi ba. Don haka sai ya aje wannan karatun, sai ya zama ya fi mishi sauƙi ya yi tafsiri. Kamar yadda za ka ga da yawancin malamai yanzu ya fi musu sauƙi su yi tafsiri, don shi ma tafsirin ba a bisa hasken ilimi ne za su yi ba. Za su yi tafsiri ne kawai suna fassarawa da Hausa da ra'ayoyinsu da Larabcin kansu. Amma in tafsiri ne a salafi, tafsirul Qur'ani bil Qur'an, tafsirul Qur'ani bis sunna as-sahiha, tafsirul Qur'ani bil athari salafiyyati sahiha, tafsirul Qur'ani bin nazara ila al-lugha al-arabiyya, wannan tafsirin shi ma ba mai sauƙi ba ne. Amma in irin wannan tafsiri ne kawai da za a zo kai ta faɗin ra'ayinka, wannan yana da sauƙi. Don haka sai ya dawo sai ya bige zuwa ga tafsirin ɗin dan ya fi mishi sauƙi. Wannan ya kai shi bayan kwana 2 sai fara da'awar shi ahli sunna ne. Bayan kwana 2 sai shi da sauran abokan tafiya sai suka fara da'awar su 'yan salafiya ne. Kafin a tafi da nisa sai suka dawo sai suka ce su ne ma 'yan salafiya na gaskiya, da Albani da Ja'afar da Muhammad bin Usman ba ma 'yan salafiya ba ne su. To wannan shine abin da yanzu muke tsoro game da 'yan uwanmu, musamman na ɓangarorin ƙungiyar Izala, waɗanda suke cewa yanzu su sun dawo da awar salafiya ma za su. Tambayar ita ce, ko sun koya?
Domin dan ka iya wa'azin Izala ko dan ka iya wa'azin Brother, ba za ka iya da'awar salafiya ba sai ka je ka koya. To in baka koya ba kuma, abin da zai faru shine za ka dawo waɗanda ka samu a cikin da'awar za ka ce ba su iya ba. Shine yanzu abin da muke ji wa tsoron Malam Zuhaili ɗin nan da malam yake cewa abin da ya kai shi zuwa ga ainihin wato ta'awili na ayoyin siffofi shine jahilta shi da ya ga da'awar salafiya. To kuma kun san me zai faru? Zai koma cikin department da faculty 'yan salafiya, yara matasa waɗanda suka ƙware, sai ka ga yana kyararsu, yana faɗa da su: Ku ai ku ba salafiyan gaskiya ba ne ku. A halin shi ne bai iya salafiyan ba, ma marasa salafiya wa ma marasa al'aqidar salafiya wa ma marasa manhajar salafi. To amma gashi dai kun ji babban dalilin shine, babban dalilin da ya kai shi zuwa ga wannan ta'awilin shine bai ma san da'awar salafiya ko aqidar salafiya ba. Sannan kuma wastidlaluhu bil majaz wal isti'ara, sannan sai rinka amfani da majazi a ilimin balaga da isti'ara a cikin ilimin balaga fi babu sifat. Wannan ya fi komai sharri kuma shine idan aka ce yadullahi, sai ka dubi a yadullahi, a ai wannan mecece? Allah ya yi isti'ara ne ko kuma ya yi kinaya ne ko kuma ya yi majazi ne? Al'imamu Shankiti a cikin tafsirin shi kuma ya rubuta littafi na musamman akan haka wanda zan zo muku da shi insha Allah, yana cewa gaba ɗaya ma babu majazi a cikin Alkur'ani dangane da abin da ya shafi siffofin Allah. Gaba ɗaya babu shi gaba ɗaya. Duk abin da ka gani na siffa Allah da ke cikin Alkur'ani zahiri ne, sai dai kuma ba za ka siffanta wannan zahiri da siffofi na halittu ba. Amma aka ce Allah yana da hannu, da gaske Allah yana da hannu, sai ka ce yana da wata siffa mai suna hannu. To yaya ike? Sai ka ce a'a, baka sani ba. To tunda baka sani ba, ka ce babu mana. Sai a ce a'a, tunda Allah ya ce yana da hannu, to yana da hannu. Hannu ake nufi, ba kafa ba. Hannu ake nufi, ba kunne ba. Hannu ake nufi, ba ƙarfi ba. Allah zai zo ranar alkiyama, zai zo din ne zuwa zuwa na hakika. To yaya zai zo? A'a, zuwa wanda ya dace da darajar shi na shi mahalicci ne. A'a, to al'amarin shi ne zai zo, sai ka ce a'a, shi ne zai zo da gaske. To wannan ita ce shine ilimi game da da'awar salafiya. In Allah ya faɗi abu game da kanshi, ka faɗi abin, amma ka tsarkake shi daga naƙasa, ita ce siffanta shi daga halitta, kuma ka tsarkake wannan siffata shi daga ƙaryatawa ko ta'atili, cewa ba ta, a'a, akwai ta. To ya take? Yadda ta dace da girman shi, shi mahalicci. To sa'an nan sai malam ya ce wa ilaikal bayani tali an mawqifihi min sifati Allah, min sifati Allah ta'ala. To jama'a, ba zai yiwu dukkan abubuwan sai na buga muku misalai ba, shi yasa da littafin da nake karantawa da littattafan da nake sakawa a ma'auni dukkan su littattafan makarantar nan ne. Bayan duk mun gama wannan, za mu zuba su a kanta. Shi ga littafin ka karanta, sannan kuma ga littattafan su ma ka koma don ka tabbatar da maganganu. Ba mu da shakka abin da malaman Ahlus Sunna suke faɗi, amma kai yanzu aka ce maka gashi, ka ɗauka ka duba. In ka duba za ka ga yaya ƙimar maganar da aka faɗi. Misali, bari in karanta muku kawai magana ɗaya, sifatul istihza. Kun san a cikin Alkur'ani Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa Allahu yastahzi'u bihim, Allahu yastahzi'u bihim. Allah Maɗaukakin Sarki ya nemi musu istihza'i. To istihza'i, gatse ko habaici ko menene zaka fassara shi da Hausa, siffa ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Kakka ce a ce Allah yana istihza'i. I ai ba irin istihza'i ne nasu ba, don su istihza'in su irin ɗabi'a ce ta halittu. Shi kuma istihza'i gare shi fa siffa ce tabbatacciya gare shi. To kuma shi bai da siffa na ƙasashiya. To ashe da aka ce Allah ya musu istihza'i, ko da ka fassara Allah ya musu istihza'i, to ba za ka fahimci cewa to amma ya za a ce Allah na istihza'i? I, yana istihza'i saboda shi Allah ne, mahalicci ne, su kuma halittu ne. Su wannan ɗabi'ar na ƙasa ce, shi kuma fa wannan siffa kammala ce. In ka cire ta ga Allah, to ka naƙasa Allah.
Jama'a, kun fahimta? To da ya zo kan wannan a cikin mujalladi na farko, shafi na 86, sai ce: sammal jaza'a ala istihza istihza'an bi tariqil majaz aw al mushakala. Kun ji irin sharrin? Yanzu yana fassara Qur'ani ne da me? Da balaga. A nan bai halatta a fassara shi da balaga ba, ya kamata ne, ya wajaba ne a fassara shi bil manhajiya as-salafiyya. Sai ya ce sai Allah ya kira sakamakon izgilancin da suka yi, shi ma sai ya kira nashi izgilanci. Sai ya ce amma bi tariqil majaz, amma majazi ne, wal mushakala, da kuma mushakala, shine irin kalmar da suka yi sai Allah ya kwatanta kanshi shi ma ya yi irinta. Gashi nan sai yake cewa wahiyar ittifaqul jumlatayn fil lafzi ma'a al-ikhtilafi fil ma'ana. Sai fassara me ake nufi da mushakala din. Ita ce jumloli guda biyu a lafazi su yi ɗaya, amma a wajen ma'ana fa saɓanin sai su saba. A wajen ma'ana su saba, amma a wajen lafazi sai su yi ɗaya. To kaga yanzu anan bai halatta ya kawo wannan tafsirin ba, kamata ya kawai ya ce Allah maɗaukakin sarki ya yi musu sakamako da istihza'i sakamakon istihza'in da suka yi. Allahu yastahzi'u bihim, Allah ya yi musu istihza'i. To in ma zai wani ƙarin bayani game da istihza'i, sai ya ce wannan istihza'i siffa ce tabbatacciya wadda ta dace da girman Allah, kuma ambatata ga Allah ba na ƙasa ba ne, domin kamala ce ga Allah, saboda shi Allah bai da naƙasa. Amma halittu da yake suna da naƙasa, to daga cikin aka ce Allah ya yi fushi, to karkai tunani fushin Allah irin fushin halittu ne. Su ga halittu fushi naƙasa ce, ga Allah kuma fa kammala ce. Don in ka ce Allah baya fushi, to ka cire mai wata siffa tabbatacciya, to ka naƙasa shi. To amma in ka kalli fushi kuma yadda yake ga halittu, ka danganta fushi ga Allah, to kuma ka naƙasa Allah. To me abin yi kenan? Ka ce Allah yana da wannan siffa, tabbatacciya ce gare shi, kuma tabbatar ta shine kammala Allah. Cire ta ga Allah shine naƙasa Allah. Yadda da akwai ta kuma a kamanta ta da ta halittu, an sake naƙasa Allah. To kun ga wannan ko shina daga cikin matakan farko, basics na fahimtar da'awar salafiya, aƙidar salafiya, shine karka ƙaryata, karkai ta'awili, ka bar abin yadda yake, amma sai ka ƙudurce shi wannan kammala ce ga Allah, don shi ba halitta ba ne, mahalicci ne. Jama'a, kun ji bayani dangane da wannan tafsiri na Malam Wahabatu gashi. Saboda haka kun ji kima shi dangane da tafsirin siffofi da yake. To yanzu wannan zai taimake ka ka gane kenan ashe ba zai zama madogara ga irin wannan karatun da muke na tauhidin ayoyin siffa da sauransu.